In kai alƙawari ba za ka kashe ta ce ya karɓa. Da ya tafi je maka sai da mai ta baiwa. Ko kuma ya ce yarsa ce, amma da ta girma sai mai da ita karuwar hotel. Kullum abin da ake da ita kenan, a alfasha da ita, ta zo ta yi raye-raye, ta kawo giya ta bayar. Ana yin wannan da ita. To ran nan shi wannan ɗin sai ta ga yana ba babanta ba ne, ta ce kai da ka sayi ni da ɗan kuɗi kaɗan. Ya ce ni fa na sa kuɗi na dinare kaza na saye ki. Ta ce amma daga jiki na dinare wa dubu nawa ka samu, kana ta amfani da ni kullum. To abin mahallin shahidi shine ranar da Abu Taimil Ganawi izo maka da kuma ɗansa Taimu, da suka zo sai ya kwaɓi ɗan ya ce kar ka kuskura ka saurari wata karuwa. Sai ta soma jan hankalin ɗan. Shikenan da mahaifin ya kau da kansa, sai ta ce masa ni ba mace ba ce, ana wa ɗanka magana kana kaza. Sai ce a nemi da inda mace take, wacce take ballaga za ba ta da kintsi, ai kar ma ta ƙara kiran kanta cikin mata. Ta cuce mata, ta wulaƙanta su. Duk macen duniya ba za ta yadda a raba ƙaunar da ita ba. To wayannan dai haka suka dawo yanzu. Mata masu mutunci ba za su yadda a ci wayannan mata ba ne. Yaushe mace za ta lalace ta zama haka, ta zama ballagaza, tana fitar da jikinta tana zuwa gurin kowane irin mutum. Akwai matan da ko mijinsu ne mutu ba sa sake aure. Ya ce a banni iya ɗayan da ya taɓa ganin tsiraici na tsaye yana ba na buƙatar wani sake gani. Ai abu ya ɓaci. Ai ya kamata mata su gane kansu, su gane ƙima da suke da shi. Duk abin da ake kira sharaf, mutunci, ɗaukaka, mace ce. Duk inda ake so a taɓa mutunci to mace za a taɓa. In ta taɓu shi kenan, kowace irin al'umma ce ta taɓu, ta taɓu. Ya kamata mata su gane muhimmancin da suke da shi a gurin Ubangiji Subhanahu Ta'ala. Ya girmama su, ya kuma sa su a cikin zurin gidan Annabi alaihi. Annabi alaihi ya girmama mata, ya kare su. Tana mata aure an girmama ta, an ce ita ce ma'aunin mutum a gurin Allah. Khairukum khairukum li ahli. Sannan in tana mazaunin uwa, an ce aljannatu ta da qadamil ummahati, aljanna tana ƙarƙashin diddigenta. Ba matsayin da take kai da Allah bai girmama ta ba. To bai kamata ta wulaƙanta kanta zinga irin wa'annan abubuwan ba, su zama sun lalace ba san ciwon kansu ba. Ya kamata su girmama abin da Allah ya girmama. Kuma duk ɗa namijin in ya ga ya mace, to in dai mai mutunci ne sai ya risina, saboda ya san mahaifiyarsa abin da ta masa. In yana da ‘yar uwa mace, ya san ƙimar ‘yar uwa mace. ‘Yar uwa mace tana da ƙima a gurin ɗan uwanta wajen ba shi shawara da kuma shaƙuwa. Ya san kakarsa bai ta yi, ya san matarsa wace irin gudunmawa, wace irin kima take da ita. Da aka dinga ga ya mace zai girmama ta. Haka ake. Da yawa an zo yin tafiya, ina tafiya na ga mace da 'ya'ya, wani lokacin hawaye nake, sun ta musu addu'a ce mutanen kirki suna ta fama da yara, su suke raya. Kuma duk inda kaga filin idi da ci mutane a cike, mata ne suka ɗau ciki, su suka wahala, su suka haife su, su suka shashinsu da fitsarinsu har suka cika kasuwa, suka cika filin idi, suka cika masallaci. Duk inda ka gani a duniya mata aikinsu ne. Ba abin da za mu iya saka mu sai dai mu girmama su. Duk abin da ya taso ya shafe su sai a tsaya tsayin daka a warware shi. Haka ya kamata a yi musu. Musulunci rufa mata asiri, komai a mace ce. Annabi Musa alaihi salamu lokacin da suka tafi da mai ɗakinsa za su tafi Misra, suka yi ɓatan kai, aka yi ruwa bai yawa ba, hadirin ya wuce ba da sanyi, ga duhun dare, ya hango haske. Qala li ahlihim kusu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu ala nari huda. Zauna in je in bakin wuta can in gani, ko in samo wuta in zo in kunna miki a jiɗimi, ko kuma in samo labarin da zan ɗauki hanya a nuna mana hanya in zo in ɗauke ki mu tafi. Kaga hidima ya tafi mata, ba karatu ije ba ko sallah. A wajen wannan hidimar dan Allah nuna mana kiman namiji iya matarsa hidima. Ya ta hannu da ya Musa inni ana Allah. Allah ce Allah ne ke magana da kai. Anan ya bashi annabta, aka bashi risala, kuma ya samu alfarmar da majaza ta zauna.
Ya roƙa wa ɗan uwansa ya zama annabi mursali, ya roƙi duk abin da yake so. Allah ya ce ka duti ta su'ulaka ya Musa, ba tambaya ɗaya ba, duk abin da ka roƙa na baka gaba ɗaya. A wajen yin wace hidima ya samu wannan? Ana so a gaya mana mai gida ya kamata ya kula da iyalinsa sosai, ya kiyaye su. Annabi alaihi salamu haka ikon har rance idan da zai bar duniya ya rance abincin da zai ba iyalin saboda buƙatar da suke da ita, kuma nauyinsa a kansu, nauyinsa a kansa. Haka aka nuna mana. Ai girmamawa ake mace. Ku duba ka ganin matan Annabi alaihi salam lokacin da ya bar duniya ba abin da ya dame shi irinsu. Da ya bar duniya zamanin Sina Usman radiyallahu suka ce za su je su yi aikin haji. Sina Usman ya ce magana ta babbar magana ta taso. Ya ce na Abdurrahman bin Auf radiyallahu ya ce gani, ya ce to kai manzon Allah sai amincewa iyalinsa, kai za ka yi musu jagora zuwa aikin haji, ni ma kuma zani. Da sai na Usman a mazauninsa na khalifa radiyallahu anhu, sai sana Abdurrahman bin Auf radiyallahu mazauninsa na gawurtaccen mai kuɗi a wannan zamanin, kuma a hajjul ashratul mubashshirin bil jannati. Amma babu wanda ya sa takalmi a kafarsa tun daga birnin Madina har zuwa Makka, zuwa Arfa, zuwa Muzdalifa, zuwa Mina, duk abin da aka yi har sai da suka da Madina ba ne sa takalmi saboda girmama matan ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wannan shi ya kamata mata su lura, maza kuma su tsaya tsayin daka su kiyaye haƙoƙin matansu kuma jakunansu. Sannan a koya wa 'ya'ya mata sanin ciwon kai, ta zama tana da kin ba ballagaza ba, ta saki jikinta a haka, wani namiji ya taya ta. A ina mace za ta yarda da wannan ta gari? Na ba gaya mana labarin Rababu da aka yi tun kafin zuwan musulunci, wadda mahamiya ta Rum ta zo ta mamaye su a garin yaƙi aka kama ta. Daga cikin kwamandojin ya shiga ɗakin gadurin inda kulle ta, ta ƙwace wuƙa ta kashe shi. Aka kafa mata kotu mashal ta soja. Da aka zo da ita ce me yasa ba kika kashe shi? Kin san kwamanda ne? Ce na san, inda zuwa ya zai kashe ni da ba zan taɓa shi ba, amma taɓa jikina wannan shi sa na kashe shi, ba zan taɓa bari taɓa jikina ba. Kafara ce, saboda ta san wace ya mace. Ba fa abin da ya cuci mai irin wannan western civilization ɗin da ake faɗa ba daidai ba ne aka shigo da shi ta irin wannan. Babu sharrin da bature yi na mulkin mallaka irin abu biyu a duniyar musulunci. Biyu ita fi kowa cuta shi. Na farko ya yi introducing ɗin riba a cikin tattalin arziki, duk duniya kowa a cikin wahala yake, kuma riba ce shi ya kawo ta. Na biyu ya halitta zina. Mace ba ta da kima, ba ta da komai, ko ta sadaukar da jikinta zama sharga, ƙimata ta zube, ba ta da kunya, ba ta san darajarta, ba ta san gangar jikinta ko gashinta, wannan ba wanda ya sai gani sai da izinin wanda ya halicce ta, ya halitta masa, shine zai gani kuma ya samu lada, ita ma ta samu. Amma ta buɗe gashinta kowa ya gani, ko fa auren mace mutum ya yi ta buɗe gashinta ya gani a mazaunin matarsa, da zai sake ta, ta zama surukarsa, ba zai aure yarta ba, ba wai sadu da ita, gashin kawai in ya gani. To ya sa ya lalace a zama haka? Allah ya kiyaye mu, Allah sa mu san ciwon kanmu, Allah sa mu san ciwon kanmu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.